San ko a cikin waƙa ta na tura wani saƙo.
Sosai ma.
Eh, akwai inda nake cewa zan yo kira ga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'umman duniya maza da mata. Yau muna tare da shahararren mawaƙin na namu ɗan Nijar wanda ake kira da suna Niga Boy. Amma Hausa suka ce waƙa da bakin mai ita ta fi daɗi. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi.
Da wani malamin muke tare da shi?
Kuna tare da Abdulhamid wanda aka fi sani da Niga Boy insha Allah.
Niga Boy. Kai daga jin sunan ma ka san akwai bayani a ƙasa.
Ina godiya, masha Allah.
Mun gode. A Malam Niga Boy, tambayar da za mu fara maka a nan shine na ɗaya.
Na'am.
Wai a ina ka samo wannan sunan naka na Niga Boy?
Labarin yana da tsawo amma zan ɗan takaita insha Allah.
A gurguje. Saboda masu kallo ga sanan sun mai da hankalinsu a kai suna sauraron wannan jarumin.
Sunan Niga Boy da ya samo asali ne lokacin da na fara TikTok. Ka san abubuwa suna faruwa a TikTok.
Na'am.
Wani yakan iya sa sunan mahaifinsa.
Na'am.
Wani idan ya tashi zagin sa zai kama sunan mahaifinka ya ce dan mahaifinka wane kazanka kazanka.
Allahu akbar.
Na yi tunani ina so in sa MG Boy, na ce akwai auta MG Boy.
Na'am.
Na tsaya da ina ta tunani, to sai na samo Niga Boy na sa ayuwa ka ji inda suna ya samu Niga Boy.
Niga Boy. Wow.
Eh mana, insha
Masha Allah. To, Niga Boy, tambaya na gaba da muke so mu maka.
Na'am.
Takaribi yanzu ka kai shekara nawa kana waƙa?
Gaskiya ban jima ba.
Na'am.
Ban jima ba gaskiya, saboda ina tsammani shekara dai nan gaba shekara guda ne, amma ban dai shiga studio ba.
Kuma masha Allah gashi kayi suna, masha Allah, abubuwan fa.
Wallahi. Ban ma jima da shiga studio ba da waƙan da na fara bugowa ta farko ita ce waƙan Maryam.
Na'am. Maryam.
Eh.
Maryam, ko za a ɗan rera mana wannan waƙa?
Za a iya mana insha Allah.
To ɗan ba mu kaɗan.
Maryama, kin san ina son ki kuma ina ta kishin ki.
Wow.
San ki ne ya kama jiki, babu ranar da zan bar ki dan a san ki nai kwalla.
Wow, muryan wani zaƙi nake ji da shi masu kallon mu.
Masha Allah, ai.
Irin sai ina jin kamar ana son san kunne na.
Eh mana, sai godiya.
Allah ya biya dai Niga Boy. Na'am, yanzu takaribiyan a gurguje, kamar ka kai waƙa nawa kai hakan ga, tunda ka ce kuma dai baka daɗe da fara waƙoƙi ba.
Amin ya hayya kai.
Mun san da harkokin waƙoƙi akwai wahalhalu da sauransu, kuma gashi ba ma mutum a ƙasar shi yake ba, ga harkar nema aiki da sauransu.
Confirm. Sosai ma sosai ma, ga aiki ga waƙa abun eh mana, eh, gaskiya.
Takribiyan ga waƙa abun suna da yawa, kuma ga masoya, wannan ya kira, wannan ya kira, kaga akwai abubuwa da dama.
Gaskiya kam ina shan fama wallahi, kullum ina aiki ma sai ka ji an kira ni an ce na ji waƙar ka ta burge ni, menene menene, ina godiya.
Masha Allah.
To dai mu je kan tambayar da kai mun.
Aha, kamar takribiyan kana da waƙa nawa, guda nawa da kai?
Waƙa dai yanzu dai still dai wanda waƙoƙi na suke normal dai irin dai waƙa biyu ne, amma akwai wasu wanda na yi ƙasa irin dai su dai ba a dai amsa sunan su waƙa dai, ka gane saboda akwai kwanaki an ɗan yi wani wannan na Libya, na ɗan yi rough, ka gane, ni ne na ɗan cikuf na zamo sarkin mawaƙa na Libya.
Na'am. Na gane, na fahimta. Wow, masha Allah.
To ita ma dai ban sa da ita ba saboda abin da ya zo kamar dai shirme ne irin wannan, ka gane, amma waƙoƙin da na yi guda biyu ne, da waƙar Maryam da wanga wanda take ta trending a TikTok, ɗan talakawa.
Ɗan talaka, kai wannan waƙa ainihin ina son ta, amma ya kamata ka ɗan rera mana ɗan talakawa.
Alhamdulillah, eh, ina godiya sosai. To ai shi kenan.
Na'am.
Ni ɗan talakawa ne amma ban yin ƙwace, na fito Libya aiki duka ne mahalak ne, na yi aiki a biya ni ko da fasa dutse ne.
Wow, masha Allah, tabaraka Rahman. Jama'a dai kar ku manta dai kuna tare da namu shahararren mawaƙi ɗaya daga cikin 'yan Nijar mazauna cikin wannan ƙasa ta Libya wanda ake kira da suna Niga Boy. Shin wai kana da channel a cikin YouTube?
Eh, sosai ma ina da YouTube channel.
Menene sunan? Saboda takan yi wa masoya da dama suna so su ga wannan channel naka domin su je su bincike shi don su ga abubuwan da kake posta a ciki.
Sosai ma, sosai ma, sosai ma. Sosai sosai ma mutane suna ta tambaya. To ka san a kan profile ɗina na TikTok akwai inda na sa link ɗin YouTube ɗin. To sau da yawa mutane ba sa gane, akwai wani tsohon YouTube da yake sama, yanzu na mance email ɗin shi. Shi ne yake sama, mutane can suke taya suna abone, sai wanda ya gane link ɗin ne zai je can yayi. Amma sunan YouTube ɗina Niga Boy Desan Benset.
Niga Boy biyu, biyu, Wow, masha Allah.
Desan Benset. Ɗan Nijar aya bakwai. Aiwa, ya san ka sani.
To, tambaya na ƙarshe, a matsayinka na matashi mai ƙananan shekaru, ka taso kana gwagwarmaya a rayuwa, a bugi nan a bugi can, a faɗi wannan ranar a tashi, wane kira kake wa 'yan uwa matasa kake musu game da abin da shafi harkar rayuwa?
Nijar gida ba. Sosai ma, sosai. To
Wannan shine tambaya na ƙarshe.
gaskiya dai ka san ko a cikin waƙa ta na tura wani saƙo.
Sosai ma.
Eh, akwai inda nake cewa zan yo kira ga matasa, idan mun fita gun nema kar mu manta da iyaye.
Allahu akbar.
Ka gane? Kuma kar mu yi abota da masu shaye-shaye.
Na'am.
Kuma kar mu yi gaba da mutane.
Allahu akbar.
Duniyan nan ba za ta ɗore ba.
Gaskiya ne.
To abinda saƙon da zan tura ga matasa, gaskiya matasa musamman idan mun fito nema yana da kyau mu san abin da ya kawo mu.
Na'am.
Mu taimaki, ka san kowa da akwai abin da ya fiddo shi a gida. Wani kawai dai ka san dai abin da nake nufi.
Na'am, na fahimta ka.
To ina so matasa idan muka zo nema mu san abin da muke yi, kuma mu riƙa tunawa da 'yan gida da sauransu. Za ka ga wasu sun zo sun manta da gida, kuma kaga irin haka bai yiwuwa.
Wani zai manta ma ya san wai asalin menene ma ya fiddo shi daga gida ya zo.
Kaga haka gaskiya.
Kawai da ya zo nan sai ya bige da rayuwa, abin da ya ga wane ya yi shi zai je ya yi.
Kaga haka Sai fa
Wani ma bai da wani tsari a rayuwa.
Gaskiya hakan bai yi ba, saboda kaga kowa da irin rayuwarsa. Idan ka ce za ka yi burin wani, za ka lura shi fa wani aikin da yake ba irin naka ba Kaga kowa da akwai yanayin inda Allah ya ajiye sa, ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Masha Allah, Niga Boy, muna godiya sosai da amsa wannan gayyatar tamu.
Godiya nake nema sosai, insha
A hali yanzu dai masu kallon mu da saurare, a nan muka ka ƙarshen wannan tattauna tamu da Niga Boy. Sai ku rubuta muna a cikin talikat wanne jarumi kuke so a kawo muku shi domin a tattauna da shi insha Allah. Fatan alkhairi, Allah ya ba ƙasashen mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Kuna tare da naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah.
Amin, ya hayyu ya qayyum.
Masu.